السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To da farko dai ina tsammanin akwai me zan ce mashi irin abin da akan ce rashin kyakkyawan sadarwa. Ni a yadda na ɗauka dama za a yi bikin tunawa da waƙen Ƙudus a nan Abuja ne. Sai muka ce to tun da ke dama akwai lokaci za mu yi jawabi don a sa a ƙarshen taron. To in ya zama ba'adin su sai su zo, sai a zo da wasu ba'adi, sai a yi masu magana, sai zama maganan ne shine zai zama na ranar ƙarshe ɗin. To sai yanzu ne nake fahimtar cewa ashe ma dama taron ba a nan Abuja za a yi ba, ashe duk ana Zaria ne, yau ne aka taso musamman don a zo ɗin. Kuma sai abin baƙin ciki kuma sai ya zama an sami matsala a hanya, an sami haɗarin mota, ya zama yanzu suna kwance asibiti. To kuma wasu har da karaya gashi nan sun tattago sun zo. To Allah ya sauke ne wannan dai, da a ce duk dama suna nan ɗin ne da ya fi mana sauƙi, haka muka ɗauka. To waƙar Ƙudus shekara 8 da suka wuce, wanda a maganan da na yi na lokacin Ƙudus na bana a ƙarshen Ramadan, na faɗi wata magana nake cewa wannan Ramadan ɗin juma'an ƙarshe ta faɗo a ranar 28, wanda ya zama shekara 8 da suka wuce haka nan ta faɗo ranar 28 ga wata. To nan ne kuma waɗannan mutanen suka yi aika-aikan da suka yi. Aka yi taron Ƙudus a ko'ina a duniya lafiya lau. Aka yi a birane sama da 700 a duniya. Amma labari sai nuna ba inda aka yi harbi sai a wuri guda, shine a Zaria, inda suka buɗe wuta suka kashe kimanin mutum 34. To wanda yake wani abu ne mai ban al'ajabi, don mutum ba yadda za a yi ta sawwala a tunaninsa kan cewa wasu mutane sun fito suna cewa muna goyon bayan al'ummar Falasɗinu waɗanda ake zalunta. Sai kai kuma nan waɗanda ke hatta a can inda ake zaluntar Falasɗinawa ba su taɓa tunanin ana wannan su su buɗe musu wuta ba. Hatta a nan birnin Ƙudus ba in ana wannan ranar Ƙudus ɗin ba su tunanin su buɗe musu wuta. Amma a nan don ku don wani irin tunani ne suke da shi wanda yake in ka sa ma ba na ma suna tunanin su kawai abin da suka ran sai sawara musu kawai shi ba wani abu ne kawai illa aika bindiga a hannun ɗan bindiga, sawa'un ɗan sanda ne ko soja ne, shi bindigansa na kisan kai ne. Shi kawai abin da ya ɗauka ma kansa kawai zai kisan kai, kuma abin da ma so kun ba wanda zai ce masa komai ya yi kisan ka bilasan ma goyon bayan su za a yi. Haka ma duk wanda aka ba bindiga, wannan karon ma har da irin su custom su ma bindigan su na harbe mutane ne. Haka kuma duk wani wanda aka ba bindiga tamaman kamar ina yan bindiga su ma ke cewa hatta yan fashi an san cewa ba suna harbi ne don su kisa ba, sukan nuna makami ne domin a ba su dukiya, su ba da tsoro da makami. In kaga ɗan fashi ya yi harbi to wuri ya ƙure masa ke, yana ganin kamar asirinsa zai tonu ne, ko kuma yana ganin su wanda yake ya tsare din su ma suna da makami irin shi za su harbe shi. Amma in ma ji tun farko suna da makami ba zai ma fara ba. To amma mamaki yanzu kawai sai ka ga an mutane kawai sun tsara hanya sun kashe mutane kawai ba wani dalili, ko sun je gari sun kashe mutane ba wani dalili.
To wannan irin wata irin musiba ta auko mana a wannan al'ummar da muka samu kanmu kenan. To ala halin tun da wasu mutane suka ce wai to me maganin wannan abin, ce to tun tuni dama mu ake mana, mu kaɗai ake ma. Amma in suna ganin ma abin da ake mana daidai ne, to yanzu kowa ake ma, yanzu kowa ake ma. Saboda haka yanzu kaga yanzu mene tun a wancan kuma shi to in an ce wai me maganin, sai ce to maganin shi ne su dai abin da suke ce mana shi ne ko dai ku daina abin da kuke yi ko kuma mu kashe ku. Abin da suka ce mana kenan, ko ku daina abin da kuke yi ko mu kashe ku. To kuma muna ganin babu iyaka ga irin wannan barazana. Nan gaba za su iya cewa ko sallah ba za ku yi ba, in kuka yi sallah za mu kashe ku. Don yin sun riƙa mana duk taro suna zuwa su buɗe mana wuta, hatta taron jana'iza suna zuwa da bindiga, hatta taron ɗaurin aure sun je sukan je mana da bindiga, hatta bikin, hatta walima ana yi sukan zo da bindigogin su sai a tashi in baka ba za su buɗe wuta. Saboda haka taron ɗaurin aure da taron jana'iza, an fahimta ai, da taron walima da wani ko faruwansu kawai su dai kawai kowane taro kawai su an ce musu su kashe mu kuma mai muke. To kaga idan za mu fasa, to ran da muka taru muna addu'a fa mai za su yi? Ku gaya mini. Za mu ta zo su kisa ne tun da ce mai addu'a mene? Ai ma an je addu'a Darur Rahama suka zo da bindiga suka ce a tashi kawai. Sai aka je aka ce ana cewa a karanta kaza, a karanta qul huwallahu, a karanta. Sai wani soja yana cewa dama an ce mana suna ko suna bautan menene, su mushrikai ne. Sai wani soja dan uwan sai ce kai sakare ne, baka ji suna cewa a karanta ayatul kursi ba. Cikin su yasu yasu wai ana addu'a ne fa, wai amma ana bauta ma wani ne ba Allah ba. Wasu da ƙarshe suka ce to a tashi kawai in baka ba za su buɗe wuta. Aka ce addu'a, suka ce a tashi kawai. To kaga in za su addu'a ma za su buɗe masa wuta. To nan gaba kuma idan suka zo ana sallah na juma'a fa mai za su yi mishi, ko na idi, shi ma sai su buɗe wutan kenan, ko kuma ma hamsu salawat, shi ma sai su buɗe wutan. Don ta kai ma akwai lokacin da in aka yi mafarkin cewa wata rana za a samu hukuma ta ce kar a yi sallah, za a ce ba zai yi ba. To wannan karan sun yi haka nan, suka ce sun hana jami'i, duk suka rufe masallatai. Duk wani limamin da ya sallah sai a je a ɗauko hoto a kai ma gwamna, a kira shi a gaban gwamna. Akwai wani liman da aka kai shi gaban gwamna, aka ce masa ka yi sallah, ya ce a ranka ɗaya ban yi ba. Sai aka ɗauko, ashe akwai yan rahoto, sai suka nuna mashi hoto, sai ce to a yafe masa ba zai sake ba. Sai zama wasu wanda suka za su yi sallah sai liman ya kulle masallacin, sai dai su su yi a barandan masallacin su watsi, amma ban da liman, saboda yana jin tsoro, saboda za a kama shi. Haka aka yi kwanakin da aka yi na da suka ce ana corona ɗin, ko ina ana sallah, amma a wani wuri an hana sallah. To kaga da a ce mu ne ma za mu yi sallah, mu namu ma kawai da shi kenan, ba ma sai an ce mana a kira liman ɗin ba, za a je ne a buɗe wuta kawai. To har ma ta kai mu ma an zaman makoki na Ashura a cikin gida ba a waje ba, kuma suka balle suka shiga gidan suka buɗe wuta suka kashe mutum uku a Kaduna. Zaman makoki na Ashura, ina jin akwai ranar 3 ga wata ne, ranar 3 ga wata an yi na ranar 1, ranar 2, to ranar 3 kawai suka balla suka shiga gidan. To ina ranka da gidan mutum? Kuma zaman makoki akan zauna ne, mutum ɗaya yana magana abin da ya faru, sauran mutane na sauraro. Sauran masu sauraron nan suna iya zama kowa, kowa ma yana iya zuwa ya saurara, har da wanda ke ba musulmi ma shi ma yana iya zuwa ya saurara, tunda ana magana ne. Mutum ɗaya kuma ke magana, saura suna sauraro, amma suka buɗe wuta kuma suka ga abin da suka yi daidai ne. To mu irin al'umman da muka zauna a ciki, muke zauna a ciki kenan, wanda suke ganin ko dai ku daina abin da kuke yi ko mu kashe ku. To me za mu yi? Ina tambaya, za mu ce mun fasa ne? Sai muka ce to muke, to shikenan za mu yi, ko kuma kar ku fasa kisa. Daɗin abin mai kisa shi ma yana mutuwa, ba yana rayuwa ba ne. Sannan kuma akwai ƙarshe, akwai ƙarshe. Watan wata rana ba zai kisan ba. Fir'auna shi bai irin wannan kisan ba, bai ce kowa da kowa zai riƙa kashewa ba, ya zaɓi ya kashe jarirai maza ne. Ban ce muku abin da Fir'auna ya daidai ne ba, zalunci duk gashi Alƙur'ani ta tsitse mashi albarka ko ina ana mutunsa. To amma kun ga kisan da ya zaɓi ya riƙa kashe jarirai maza ne shekara guda cur.
'ya'yan Bani Isra'ila. In wata shekara ta zo, to ba zai kashe ba kuma ko an haifi namiji. Amma mata ma ba a kashe mata. Amma mazan ma ba ko dai jariri ake kashewa ba. Ana kashe shekara ɗaya ne a tsallake shekara guda, wata shekaran kuma sai ya zama na kisa ne. Haka ya riƙa yi har Allah ta'ala ya masa ikonsa, ikon da ya fi nasa. Sai aka haifi Harun alayhi salam a shekaran da ake ba da shekaran da ba a kashe jarirai. Shi kuma Musa alayhi salam sai aka haife shekaran da ake kashe jarirai. Shi Harun shine yayan Musa ne, an fahimta. To shi an fi shekaran da ba a kashe jarirai, sai aka ƙyale shi. To Musa kuma sai ga haihuwansa ya zo shekaran kisan jarirai. Saboda haka uwan ta firgita. Don lokacin an ce ana ma rijista ɗin ciki. Duk mace mai ciki ana jin rijista ne, ana akwai masu zuwa suna duba to ta haihu. Ta haifa a ga mai ta haifa. Idan namiji ne sai a yanka. To sai Allah ta'ala ya ikonsa ya zama shi ya tsamar da Musa, ba sai na kawo muku labarin ba. To amma kun ga abin da Musa, abin da Fir'auna ya har yanzu ana ambato ana tsine masa. Amma kun ga bai zarce ya ci gaba da yi ba. Ƙarshe ya zo. Ko bai zo ba? Yawa, sai ƙarshe ya zo aka halakar da Fir'auna da rundunansa gaba ɗaya. Kuma aka mallakan ma Bani Isra'ila da gabas da yamman ƙasa. Saboda dauriyan da suka yi. Amma me suka yi? Su ba su fasa abin da suke ba. Lokacin da suke fama da wahala sai Annabi Musa ya zo a matsayin maceci. Sai Fir'auna ya ƙara ƙaimin kisa har suka ce to an cutar da mu kafin ka zo. Kai kuma yanzu gashi bayan ka zo kuma an ci gaba da cutar da mu. Wato ma'ana da can muna jiran wanda zai cece ya ƙwace mu, to gashi ka zo kuma maimakon mu ga sauƙi sai ma ƙara ƙara tsanani. Ya ce Allah gaba yake da ya halaka maƙiyin kuma ya mallaka muku ƙasa ya ga mai za ku yi. To haka ko aka yi. Wata na sai ya kawo ƙarshe. Haka mun san cewa shi zalunci ba dawama yake ba. Zai kawo ƙarshe ne. Akwai lokacin da ba za su iya kisan ba. Akwai lokacin da makasan ma za su nemi mafaka. Ko ba komai mafi yawansu ma suna ma mutuwa, sukan yi mummunan ƙarshe. Sukan ta mutuwa kamar wanda suka farma nan da kashe-kashen nan sun ta mutuwa da yawan su duk babu su. In kaga Allah ya ƙyale wani yana nufin zai masa wani irin walakanci ne a nan gaba. Kamar yadda ya ƙyale wani zankalele kanjamame, to ƙarshen na nan tafi. Ko kai zankalele ne ko kai guntu ne, to duk za kan an ce Fir'auna guntu ne. Guntu da sakwatanci gajere shi ne. A zare ko kamar aka ce mutum gundu lalle, aka ce mutum gundu lalle a zare za a yi rigima. To amma shi to da zankalelen Fir'auna da ɗan guntun duk ƙarshe na nan tafi. Ƙarshe na nan tafi. To kuma waɗanda aka kashe ba su yi hasara ba. Wannan kuma shine su sukan ganin cewa to ai su a wurin su wai wani irin al'amari ne, al'amari me yasa mu wai ainihin muke irin wannan dakewa ne? To mu ne kawai za mu iya dakewan saboda mene? Saboda mu akwai mu da wani fata. Yawa, akwai mu da wani fata. Wasu yanzu da ake kashe su ana kashe su ne kawai akan suna raye kawai. A mujarradin suna raye kawai. Kamar kashe-kashe nan da ake a arewacin ƙasar nan na wani ana yi ne domin a tada mutane daga wurin, domin ana bukatan arzikin da ke ƙarƙashin ƙafafunsu. Wasu kuma ana yi ne kawai domin kar dai a zauna lafiya. Wato idan kuka zauna lafiya kuka ci gaba da harkokinku na yau da kullum lafiya lau, nomanku da kiwonku da kasuwancinku na tafiya lafiya lau, za ku arzikinku zai bunƙasa, ƙasanku za ta yi ƙarfi. To abin da ba su kuma so kenan. Saboda haka za su zo da bala'i su ya matsa ku kawai. To su kuma wasu wurare kuma kawai ku tashi kawai, ba za ku rayu a nan ba. Ku tashi kawai, ba mu bukatan ku a nan. Ku tashi kawai, muna bukatan dukiyan da ke ƙarƙashin ƙasa ne. Kuma to ni ce to muna bukatan dukiyan da ke ƙarƙashin ƙasa. Shi mutum ya fi dukiyan daraja. Don Allah bai cikin halittansa bai halittan da ya fi mutum daraja ba. To.
Amma shi ake kashewa don a ɗibi dukiyan ƙarƙashin ƙasa. To mene ma'anan hana noma da kiwo da ma kasuwanci? Ku shiga ƙunci, ku tambatse, ku watse, ku bar wurin. Don idan mutum ya zama baya da sana'an yi, ba abin da zai mai zai haka ga sai abin da ake ce suke ce ma gudun hijira ko abin da suke fata a riƙa fitan dubbai, ɗaruruwa dubbai, a ta watsewa a bar ƙasa. Shi kenan abin da suke da buƙata kenan. Ya zama ta wannan sun rage yawan al'umma, musamman na arewacin ƙasar nan hasatan. In kun ga duk ainihin wannan fitine-fitine a arewa ake, za su rage yawan al'umma, kuma ya zama yanzu bukatan su ta biya na sallado a kan wurin. Shi kenan abin da ya dame su. To kuma su kuma wasu mutane ba wannan ya dame su ba, abin da ya dame su kawai su a ba su mulki. Ko da za a shar'anta musu cewa in kuka hau mulkin fa da shar'in sai za ku yi taimaka ai kaza, sai su ba damuwa, su dai su mulkin kawai. To za ka sha mamaki mutum ya wannan ke kasan zuciya irin wannan, a ce mutum shi ya yarda a kashe mutanensa akan shi ya zama shi ke mulki. Na karɓar ko Fir'auna shi da ya sirri sai wannan yana jin tsoron mulkinsa ne zai gushe. Nake cewa na mamakin mahukumtan ƙasar nan. Na akwai wani profesan tarihi na ce yawa dama ina son zan tambaye ka ina ganka, alhamdulillah yanzu na ganka zan tambaye. Ni a sani na ban taɓa ganin taɓaɓɓe irin wannan zankalelan ba. Ni ba tsammanin a tarihi na taɓa karanta tarihin wani taɓaɓɓe irin wannan, amma ban sani ba tun da kai ka karanta tarihi. Na ce ka ga na san dalilin sa Fir'auna ya kashe mutane, duk da abin da ya ba daidai ba ne, ana tsine masa, amma yana jin tsoron ƙarfin Bani Isra'ila don yana gudun kar mulkinsa ya tafi. An bayyanta ai. To kuma ya gaji mulkin nan wajen ubansa ne, kuma zai bar ma ɗansa ne. An fahimta ai. To amma wannan kaga haka wani ce haka sha na Iran, shi ma ya gada wajen ubansa ne, yana son ya bar ma ɗansa. Yaga kuma yanzu gashi an taso za a kawar da abin, saboda haka yi abubuwan da yi. Ko shi ma da ƙarshe sai da ya ɗan fara alaman saduda, cewa har ya fara kalamai na lallashi, wai ai shi ma musulmi ne, ai shi ma yana son addini, ai menene, har ma ya canza kalandan ƙasan a koma amfani da hijiran annabi. Ya fara wa'insu abubuwa, wai shi ma dai yana ɗan gyaggyara, wai shi ma dai inda ya lafiya lau, inda ana son in addinin ake so shi ma zai yi, da bayan ya yi ɓarnan da yi, amma duk da haka dai ƙarshe. To kaga shi yana son ya bar ma ɗansa ne, ya gada wajen ubansa. To amma wannan shi mutane suka ce suna son sa, su da kansu suka ce shi suke so, kun ba wajen ubansa ya gada ba, kun ba ɗansa zai bar ma ba, kuma iyakanta shekara 8, iyakanta makwaranta kenan, amma ka je kana kashe mutane. Ya cewa shi zalunci kamar yadda tarihi ya nuna baya dawwama, yakan kawo ƙarshe ne, kuma wanda ake zalunta Allah yana masa sakamako. Haka mu sanin wannan da cewa mu akwai abin da muke tsaye a kai, shi yasa kuma tun da Allah ya jarabce mu da irin wannan al'umma da muka samu kanmu a ciki, wadda take abin da yake tuttuɓar gazan da yake baka ya yakan saba mutane da hankali, to ba yadda muka iya har sai Allah ya kawo mana mafita. Amma tabbas al'amura ba su ci gaba ba kamar yadda suke ba. To da yake muna tunawa ne da waƙi'an Ƙudus. Shi waƙi'an Ƙudus shekara 8 da suka wuce, shi ma bagatatan ya zo mana ko da tsammani. Ashe sun riga sun shirya su a wannan Ƙudus ɗin ne kamar dama ta samu cewa ainihin bari su yi amfani da wannan, sai su fake da shi, sai kenan sai su aiwatar da abin da suka yi buƙatar su aiwatar. Don cikin wannan sun zo har da bulldozer ɗinsu. Duk wannan abin da suka yi shekara guda bayan nan, ai tun lokacin suka yi nan yi. To kuma bayan da suka yi harbe-harben ranar Juma'a, sun yi niyyar ranar Asabar za su ci gaba. To kuma sun yi niyya ma har wannan ƙarshen makon, sai zama ran Lahadi aka yi babban aka yi ƙaramar sallah. Ranar Lahadi sai aka yi ƙaramar sallah. To har ma mun ji Kafin lokacin da yake suna da wata manufa, mun ji suna cewa ko an ga wata suna so a jinkirta masu sallah ya zama sai Litini, kar a yi sallah ran Lahadi, saboda akwai wani aiki da mun ji wannan kafin ma so daga baya muka fahimci wani aiki ne ake buƙata. To ashe wannan ne. To sai ya zama na lokacin mutane an yi sa'a da farkon ganin wata din sun ƙi yarda a ce ba a ga wata ba, don an ce masu ba a ga wata ba suka ƙi yarda, suka fito suka ce dole a ce an ga wata. To don haka da ƙarshen Ramadan an ce an ga wata, sai suka ba da sanarwa din, sai aka yi sallah ran Lahadi. Ban da haka ba, wannan shekaran a Saudi Arabia ran Litinin aka yi sallah, a Iran kuma ma ran Talata, kamar yadda aka yi bana. Amma bana sai ya zama su ba su faɗi a yi sallah ran Lahadi din ba, suka jira sai Litinin ɗin. To sai ya zama na wato kenan wannan shirin da suka yi so su yi ran Asabar, har ma sun kamo hanya. To gaban Gyalle su ta cika makil da mutane, wasu sun ɗauka ranar za a yi jana'iza, sun zozo da tunanin ranar za a yi jana'iza. To sannan kuma a daidai lokacin kuma har wala yau mun an kira taron 'yan jaridu na ƙasa da ƙasa, saboda haka 'yan jaridu daban-daban sun zo ne magana da su. To muna nan sai aka ce mana ai sun ma kamo hanya su sojoji din, sun an tara sun makil a depot, sun baro depot sun kamo hanya zuwa Gyalle su, har sun kai wani wuri a cikin Tudun Wada inda ake ce ma ko 'yan ganda suke ce ma wurin, akwai masu aikin babbaka kawo ka da ƙafa. To sun kawo hannun ai har sun kashe mutum a wurin. To shikenan sai kuma ina jin ko labari ne ya je musu cewa lalle Gyalle su makil take da mutane har da 'yan jaridu, 'yan jaridun har da na waje. To sai suka janye. To kuma dai sai suka ga ranar an yi jana'izan wasu ranar Asabar ɗin aka yi jana'izan wasu, ina jin kamar mutum 10 ko bakwai ne ma aka yi jana'izan su ranar Asabar. Ran Lahadi kuma sai aka ƙara jana'izan wasu, ran Litinin kuma sai aka yi jana'izan su Ahmad, su ne aka yi nasu na ƙarshe. To kuma sannan sai suka ga mutane na ta tuɗaɗa wajen yin gaisuwa duk kwana da kwanaki ana yi, har ma shi ma ta kai mu sun ciji yatsa ganin cewa abin da suka yi gashi ba su cimma muradin su ba, amma gashi duk ya jawo hankalin duniya. Mun sami saƙon ta'aziyya daga kowane janibi, abin mamaki a duniyar musulmi daban-daban. Duk sun aiko mana da jaje. Ƙungiyoyin musulmi, wani mamaki, abin mamaki akwai wasu ƙungiyoyi a nan su ba su ce mana komai ba. Ko su ce mana kamar ba su, kamar wani abu bai faru ba. Na'am, wasu sun yi, ban ce muku ba, ban ce muku, amma wasu sun yi shiru saboda su abin da aka yi ya yi musu daɗi, amma sun kasa ƙarfin hali zan ce su fito su ce ya yi daidai, sai suka yi shiru. To irin akwai, alal misali akwai na Council of Ulama na Pakistan sun aiko da takardar ta'aziyya misali, amma akwai wanda suke kiransu Council of Ulama a nan, su ba su aiko da takardar ba. Ko da yake mun san in suna neman su yi wani mummunan aiki suna rubuta takarda don ba su wani taro, amma suka rubuta takarda in za su yi wani mugun aiki su ce Council of Ulama don ba ta. Amma ko da wannan karon su ce to bari su yi ta'aziyya, su ba su tunanin su yi. Amma Council of Ulama na Pakistan sun aiko. Sannan kuma a nan akwai waɗansu hukumomi su ma da suka aiko da gaisuwa, suka aiko da delegate su gaisuwa. Akwai misali ainihin 'yan majalisan jihar Katsina, su sun aiko da delegates, me zan ce mashi da Hausa, wato su da Hausa yan BB suna cewa da tawaga. To bari in ce da tun da kalmar su ya zama shi ake amfani da, wanda ya ƙunshi irin da majority leader da minority leader da wasu da wane da wane suka harhaɗa kawana suka kuma zo da aiko da rubutacciyar takarda na yin ta'aziyya. Haka kuma wasu mutane sun ta kira a waya, wasu gwamnoni ne, wasu ministoci ne, wasu Wasu da ma shugaban Senate na nan lokacin da su duk yawansu, duk daga wanda ya turo ta saƙon ta'aziyya sai wanda ya zo da kansa sai wanda kuma ya bugo waya, haka suka riƙa yi. To kuma dai sun an nuna mana an tausaya mana sosai, mun ga wannan daga janibobin mutane daban-daban, sarakan gargajiya ne, tsofaffin shugabannin ƙasa ne, wane ne, duk sun ta mana ta'aziyya. To haka mutane suka yi ta turara, aka yi ta mana ta'aziyya har sai da aka kai wata 2 ba daina zuwa ta'aziyya ba. To har bayan nan ma suna zuwa jefi-jefi, amma a jere sai da muka bayan 40 sai mun suka ƙara wa'yansu kwanakin muna sannan muka ce to bari mu fara dai karatu, mai zuwa ta'aziyya yana iya zuwa, amma duk da haka ba daina zuwa ba har bayan babban sallah mutane sai ga wani ya zo ce bai sami zuwa ta'aziyyar ba gashi ya zo. To haka na aka yi ta mana ta'aziyya da jajantawa ta hanya daban-daban, har wanda yake shugaban ƙasan wannan lokacin Jonathan shi ma ya bugo waya ya ta'aziyya. To har da nake ce masa to ai ba haɗari ne ba, ba waɗannan mutane ba haɗari ne ba, sojoji ne ɗauke da uniform ɗin Nijeriya suka gane waɗannan suwaye suka kuma kashe su da gangan. Haka ne sun ce mishi ai sun gane, suka ce ku ne 'ya'yan El-Zakzaky ko, suka ce to za mu kashe ku ne, kuma suka kashe su ɗin. Saboda kaga ba haɗari ba ne. Eh to ai abin za mu ya ce mu ai sai dai abin za mu yi fatan irin wannan ba zai sake aukuwa ba nan gaba, tunda ba za mu iya dawowa da ransu ba. Sun ce eh abin da nake cewa ai ba muna zaune ne a ƙasan da ba ta da doka ba. Ne kamar ne ce da Ingilishi ba lawless society ba. In dai har da akwai doka to baya za a yi soja da uniform ya je kisan kai sai kuma a ce an yi ta'aziyya ne kawai. Da haɗari ne ya faru sai a ce a jajanta, amma wannan an yi ne da ganga, ba akwai doka ba, dole a ce suwa suka yi kuma ba suka yi laifin. A'a dai da na ga ya nace ne cewa wai mai fatan da irin wannan ba zai auku ba tunda ba za a sake dawo da ransu ba, sai na ce to na gode ta'aziyan da kai mini, na gode, sai na kashe waya. Ba shi kenan ba, na ce to na gode. To akalla ko shi ma dai sai da tunanin ya ta'aziyya. Ina gaya muku wani abin da ya faru a wancan lokacin. To sai bayan shekara ɗaya da 'yan watanni, sai lokacin aka yi Kudus dai na shekarar ta dawo aka yi Kudus aka kuma yi lafiya lau, an fahimta ai. Hatta a Zariyar da suka harbe shekarun da ta wuce ba a yi komai har mun ba manta ba bayan wannan muna jin wajen karatu ne bayan sallah sai ne magana na ce to bana an yi Kudus kuma an yi a birane daban-daban na duniya, kuma duk ko ina an yi an gama lafiya, har da Najeriya, har da nan birnin Zaria inda a shekarar ta gabata aka buɗe wuta aka kashe mutane. To wannan karan sai zama ba a kashe kowa ba, kuma aka yi abin da aka yi bara shine aka yi wannan shekara, abin da shekarar da ta wuce nake nufi shine aka yi a wannan shekaran, ba bambanci. Mazaharan Kudus ne da aka yi ɗauka daga wani wuri zuwa wani wuri, addu'a kowa ya tafi gida, haka aka saba yi. Don ce to kun ga nuna kuma waɗanda suka yi harbi shekarar da ta gabata masu malaifi ne, criminals ne, criminals ne. Kuma tun da yake gashi wannan abu ne da dama aka saba. Kun san akwai wani mai suna Julius Anyanwu ko, wanda shi yana da workshop kusa da wurin, sai ya ga ana harbin, sai ya je sami sojojin yana musu magana, ya ce me yasa za ku harbe su? Wannan abu sun daɗe shekara da shekaru suna yi. Shi ma sai suka harbe shi. Ni ma na ɗauka nan take ne suka harbe shi, a sai sun biyo shi ne workshop, ya ga musu magana ɗin ya dawo, sai suka zo. Don ita matarsa ta zo ta gama, sai ce sai da ta gani suka ce me za ku yi? Me za ku yi? Ta ce ta shiga tsakaninsu da so, tsakanin shi da sojojin. Ita ma ta ce ba ta san yadda aka harsashin ya sami mijinta bai same ta ba, don tana ta rurrufe shi, ta ce bai kuke so ku yi, sai ta ji harbi kawai sai ta ga ya faɗi, ba ta san ta yadda aka yi suka same shi. To a kaga sun biyo shi ne, wai don me zai ce musu me yasa kuke harbi? In za ka iya tunanin wannan abu saboda wannan a kwakwalwanka. To shekara ta dawo aka yi ba abin da ya faru. To kun ga tabbatan kenan ashe dama wancan harbin bai da dalili. Ce to Kudus dai za a ta yi. To har sai muna nan kuma wata shekara da kafin a yi wani Kudus din sai suka zo suka yi wannan aiki.
Bayan an yi Ashura suna baƙin ciki. Aka zo aka yi 40, suka tada bam a kan hanya wanda suka taso daga Kano zuwa Zaria, suka tada bam, suka ce wai ɗan ƙunan baƙin wake ne. Kuma bayan nan ma sun bibbizne bama bamai wanda muna da abin da yake gane akwai bam, sai aka tsallake musu inda bam ɗin yake. An zo daidai wurin sai a sa mutane su bar wurin, su a yanka ta daji a wuce, a zo a wuce. To haka aka yi ta yi. Kuma a jaji ma sun yi niyya sun kwankwantar da sojoji, in an biyo daidai wani wuri za su buɗe wuta. To shi ma sai aka kauce, sai ba a shiga bi ta wurin ba. To amma ji an ce lokacin wasu sojojin da su ba su so su yi harbin ba, da suka ga daidai da aka zo wurin an tsallake an bi, sai aka fita cikin garin jaji, sai hawa ɗaga hulansu suna yi sama suna cafewa saboda murna. Don wato sun ji daɗin cewa wato abin bai yiwu ba. Don wasu sun yi kwanto suna tunanin don me za a harbi mutane don suna wucewa. To haka nan dai aka yi wannan tattakin, suna hankoron su yi wani abu. Aka yi aka gama. To sai suka jira kafin 40 na wannan shekara, 40 ɗin waɗanda aka kashe a lokacin tattaki. To ranar 1 ga watan Rabiul Awwal sai suka zo suka buɗe wuta, suka ce wai an tsare masu hanya. Ni abin da ke bani mamaki da har yanzu in jaridun ƙasar nan suna cewa wai abin ya auku ne sakamakon tsare hanya da aka yi. Wannan daban al'ajabi. Kotuna daban-daban aka kai ƙara aka ce an tsare hanya. Kotunan duk suka ce ba a tsare ba. An fahimta ai? Suka ce ba kawai wanda aka kawo musu gabansu ne cewa ba su tsare hanyar ba, ba a ma tsare hanyar ba samsam. An ce ana tuhumar mu da laifuffuka guda takwas, sun ce ba laifin da aka aikata, ba wai ba mu ne muka aikata laifin ba, ba a ma aikata laifin ba. An fahimci maganar nan? Akwai bambanci tsakanin ka ce an yi laifi amma ba waɗanda aka kawo suka yi laifin ba, da kuma ka ce ba a ma yi laifin ba. To wannan abin da kotuna har guda uku suka ce ba a yi laifin ba, ballantana ma waɗanda aka kawo ɗin ya zama suka yi laifin. Na kotun farko ta sallami mutum 77, har ta ce suna da haƙƙin su nemi a biya su tsare su da aka ba bisa ƙa'ida. Kotu ta biyu ma ta yi hakan. To mu kuma ƙarshe mu da aka yi mu, ni da malama, kuma ƙarshe ma shi ma kazalika. Ita malama ma gaba ɗayan ma masu ba da shaidan ma ba su ma yi magana ta ba. Har shi ma wajen ce to ai su gaba ɗaya ma su ba inda suka, in an tambayi mutum to ka san wanda ake tuhuma ta sai ce eh, ya santa a matsayin matar wanda ake tuhuma na ɗaya. Zai ce to shi a shi jojin ke cewa shi bai taɓa sanin a bisa ka'ida in ana tuhumar mutum da laifi automatically kuma ana tuhumar matarsa ba. Saboda ba wanda ya ba da shaida illa iyaka kawai sai dai ita matar wanda ake tuhuma ne. Kuma su duk shaidun da suka ba ba su jingina ta da ma tuhuman ba samsam. Kuma hatta ma wanda aka je ya ce ya kamo ya ba ya zo kotu ya ba da shaida ya ce an umarce shi ya je ya kamo El-Zakzaky. Amma shi bai ce an ce kamo shi tare da matarsa, saboda haka me yasa ya kama ta? An bayyana. Sannan kuma sai aka zo kan shi wanda ake tuhuman da aka gabatar da har ya ce kaza, duk aka warware cewa san ma ba duk abin da aka faɗa bai ma jingina shi da laifin da ake tuhuma ba sam sam. To an ce ba a yi laifi ba. Kai ai ko kuna cewa an yi tsare hanya, su sun ce ba a tsare ba. Na'am, soja sun yi drama. Daga baya sun saki drama ɗin ko su suka yi draman su. Su suka tsare hanyar su da kansu, su suka ɗauki hoto suka yi majigi in ji Bahaushe. Da an san ma ba drama ɗin ma, na ce drama ana ganewa. Sun gayyato mutane suna iface iface suka ɗauki hoto. Kuma galiban su sojoji ne, amma akwai mutanen gari. Akwai mutanen gari da suka gayyato suna ta ihu. Wanda ke bayan za aka ce wa ɗan uwa ne wai yana ihu ne. Ihu ba. Suna ta iface iface su aka ɗauki kawai an tsare masu hanya ne. To muƙaddara da gaske ne an tsare hanya ne. Me hukuncin wanda ya tsare hanya? Ka buɗe mashi wuta ka kashe shi? To kuma in an tsare hanyar, idan inda aka tsare hanyar in ka kashe mutane, ina ruwanka da wanda kuma ba su aure?
Duk wanda suke shigowa Zaria, hanyoyin shiga Zaria gaba ɗaya duk sun bi sun tsare sun kashe mutane. Wanda suka fito daga Katsina, da zaran an duba ko mace aka gani da hijabi, to motan gaba ɗaya ake watsa mata mai a banga mata wuta. Wala Allah akwai direba, akwai kwandasta, tunda wasu motocin haya ne, to duk gaba ɗaya suke ƙona. Na wanda suka fito ta hanyar Jos su ne suka fitar da mutanen, sai su ce shi direban da yaron motan su tafi, sai su shiga fadama da su duk su harbe. Akwai wanda suka fito ta hanyar Kano, shi ma kaza da ana leƙawa gaba ɗaya buɗe wuta kai. To su kuma ina su ma sun tsara hanyar cikin dare aka yi ta wannan aiki. To kuma me ya haɗa su da Gyalle su a inda nake? Shi ma mu gidan da nake kwana ya tsare musu hanya ne, don kuma suka bi ta asa. Amma yanzu sai kaga mutane an tsara, to me ya haɗa su da kuma duk inda suka shiga suka kukkutsa ko ina suka yi ta kisan kai, suka kwana 3 a jere su ba ƙaƙƙauta suna ta kisan kai. To mafarkin da suka so, abin da suka yi a wannan, abin da suka so su yi a wancan Kudus ɗin da aka shekara 8 da suka wuce, shine yanzu suka so su yi bayan shekara ɗaya da kamar wata nawa kenan, kamar wata 4 kenan ko 5 ko to yake Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, Safar. Ai ma ya wuce. Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, Safar. Eh, 5 ɗin kenan. Don farkon Rabiul Awwal suka yi wannan. To sai shine suka zo suka so su aiwatar. Wato wa za a yi ƙaza'i ne a kanmu na domin na ce na ƙarshe wanda yake daga nan shi kenan sai a ji tsayat. To su shine suka abin da suka yi kisan baji ba gani. To yanzu da zan koma muku na batun Fir'auna, nake cewa Fir'auna har kashe-kashen da ya yi bai kashe mata ba sam, kuma ba kowa da kowa ya kashe ba. To har ran da zan mana fahimta ce ai hatta kisan Srebrenica wanda Sabiyawa suka yi, sun tattara mutane ne suka raba maza da mata, suka je da maza suka harbe, amma ba harbe mace ba. To wannan ko maza da mata da yara har da jarirai su aka kashe, har da mata masu ciki. Akwai wanda aka harbe ta tana da ciki a nan Gyalle su, nan take ta haife, bari kenan, amma yaron da ya fito suka zo suka bi ta kanta da tanka suka liƙe da ita da jaririn ta haifa. Akwai wanda aka ƙwace ɗanta a hannunta, soja ya ƙwace ya wurga shi a wuta, tana gani, tana nan da ranta. Harbi maza da mata da yara da jarirai. Sannan kuma suka yi mirsisi da idanu, wai ba su yi komi ba, ba su yi komi ba. Har yanzu ka san inda suka nuna tsaban wauta kenan. In na ce mishi wauta na masa da sauƙi, domin kuwa ka yi laifi ka yi shiru ka ce kai ba ka yi ba, shi ya fi tsanani. Inda su jarumawa ne, ya kamata wani jarumi a cikinsu ya ce an kashe ɗin. Ai shi Fir'auna ya ce da aka ce atadharu Musa wa qaumahu li yufsidu fil ardi wa yadhraka wa alihatak, qala sanaqtulu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum laqahirun. Kaga da alfari Fir'auna ya ce, aka ce zaka ƙyale Musa da mutanensa su ɓata ƙasa su bar ka kai da iyayen gijinka? Ya ce ai za mu ci gaba da kashe 'ya'yansu maza muna ƙyale mata, ai mun fi ƙarfinsu. To wani a cikinsu ya jur'a ya ce an kashe ɗin, ya ce eh an kashe ɗin. A kowa ne sai sharo, wai ba su yi komi ba, ba abin da ya faru. Ka san ainihin ragwanci ne ko? Tsaban ragwanci, in mutum akwai gwarzo a cikinsu ya ce ya kashe ɗin. Sannan kuma sai suna ƙoƙarin su zuzzuƙe wasu ba su suka yi kisan ba. Da yake ba muna anniversary ɗin Zaria Massacre ba ne, amma abin in an lura kamar shi Zaria Massacre ɗin jelan wancan ne ai. Sun ɗauko daga can ne, sai ba su iya ci gaba ba Wannan lokacin. To amma daga baya sai wasu suka zo sai suka ƙoƙarin su aiwatar da abin da aka so a aiwatar a baya wanda bai yiwu ba. To bayan da suka yi abin da suka yi, kuma suka gano cewa yanzu shi al'amarin nan yana nan daram, amma har yanzu mutanen nan bayan sun yi abin da ba za ka taɓa sawal ɗan adam zai yi ba, to sai suka dawo kuma har wala ko suna so ko suna nuna cewa har yanzu suna nan akan bakansu ne. Har yau Kudus kuma sai ana wani taro namu ana kai masa hari, kuma da zo nake faɗi, hatta kowane taro. To Kudus na bana ma shi ma da aka yi a duk duniya, yanzu da can ina ce muku birni 700 da wani abu, to yanzu suna batun birane da ƙauyuka da ake Kudus. Yanzu ana ƙidayan dubbai ne, ba ɗaruruwa ba kuma a yanzu. Don ko mu a nan Nigeria da can muna yi a birni kamar 22 ne. Da can ma muna yi a ɗaya ne, muka koma da shi kamar bakwai, muna na muka duka faɗa har kai wajen 20. To yanzu kuma wani bana ma da aka yi an ce ya kai birni nawa, birni da ƙauye aka ta yi. Ai sun ta kawo list ɗin waɗanda suka yi ranar da aka yi Kudus ɗin, sai da aka sami kusan 100, amma bai haura ba na wanda aka yi rana ɗaya. Don an yi saboda rashin tsaro a wannan lokaci, tafiye-tafiye yana da wahala, sai ya zama duk kowane gari ma sai suka yi a garinsu, har da garuruwan da da ba a kan yi ba, sukan je manyan birane ne su ma sai suka yi a garinsu kawai. Saboda haka sai ya zama an yi a wurare daban-daban, duk Kudus ne. To amma shi ma duk faɗin duniya lokacin da aka ce an kashe wani ɗan uwa, Mustapha Abubakar Wagini a Kaduna, shi ma aka ce an shafa duk duniya ba inda aka kashe mutum sai shi kaɗai ne aka kashe duk duniya gaba ɗaya. Duk da an yi wannan muzaharan Kudus a birni sama da 1000. Mutum hankali zai ɗauki wannan yanzu a ce duk duniya sai wuri ɗaya. To da Kaduna da Zaria ne aka yi harbi. To na Zaria ɗin an jima wata 'yar uwa rauni, wanda ita kuma bayan kaman kwana 50 da 'yan kai ta kuma wa'adi ya cika, ita ma ta yi shahada. Ita ce Fatima Usman Samaru. Ta kuma bayan nan kaga mutum biyu kenan a Kudus ɗin bana bayan shekara 8. Don a maganar da ne na Kudus ɗin bana nake cewa to shekara 8 da suka ce ga abin da suka yi mana. Kuma a wani taro ma da na je irin wanda muke batun kan sha'anin Falasɗina a birnin London da wakilai daga ƙasashe daban-daban, ana ba da rahoton abin da ya faru. Ni da na zo ina ba da nawa rahoton sai na ce an kashe mutane. Ana duk kowa ne sai ka ya za a harbi mutum don ya yi mazaharan Kudus. Narsa da zan yi sai ce to mu a ƙasan mu haka suke. Amma sai har da 'yan Afirka ta Kudu ya sa ito harbi mutum da yayi don yayi demonstration yana goyon bayan Falasɗin. Sai ce to ai a Najeriya su kawai su haka suke. To ka san ba za ka, mutum ba zai iya ganewa ba ko? Ba zai iya gane cewa duk mutum yana ka san da ma'anar demonstration da Ingilishi shine bayyana ra'ayinka. Shine ma ma'anar muzahara. Don kalmar zanga-zanga ba ta dace da wannan kalmar. Shi zanga-zanga kamar bore ne. Shi ko muzahara kamar nuna ra'ayi ne. Daga zahara ne aka samu muzahara. Zahara ya bayyana. Kana bayyana wani ra'ayi ne. Na goyi bayan kaza ko ban goyi bayan kaza ba. Abin da muke cewa kenan. Ba duka ba zagi. Kawai wannan ma ballantana ma wannan ana cewa an goyi bayan Falasɗina ne, ba a yarda ba a goyi bayan zaluncin da ake ma 'yan Falasɗina ba. To amma nan response ɗinsu shine harbi. To ina ganin wannan harbe-harben kamar har da na borin kunya. In ba a manta waƙen Abacha sun ɗan mana wannan borin kunya kamar kar su nuna wasu sun gaza ne. To shine wannan kamar na borin kunya ne, amma in ba haka ba, a ci gaba da yadda abin da aka ɗauko mana, a yi ba sani ba sabo, a ƙarakar da kowa mana. Ba kun yi ba, me ba su yi ba. Sun kisa, sun kisa, sun kisa. Sun bizne mutane da ransu. Sun ƙona mutane da ransu, suka cinna musu, suka sa musu mai, suka ƙona musu, cinna musu wuta. Sun tona kaburbura. Sun je sun zuba mutane a cikin rami kamar dabbobi, suka ingiza musu ƙasa.
Ku gaya min me ya rage? Sun cinna ma gida wuta da mutane a ciki. To menene ya rage za a yi ne wanda ba a yi ba? Ba yanzu nake ga muku ma sun ma harbi mace ta haihu, sun niƙe ta da ita da jaririn. Sun ƙwace jariri a hannun uwa, sun wurga a wuta. To ku gaya min me ya rage za su yi? Ina son wani ya ce ma akwai wata muguntan da ya rage wanda ya rage su yi. Lokacin su Oka ɗin nan, lokacin da suka yi waƙen Kudus da suka yi, suna su yaran mu suka yi faɗa su Ali kafin su kashe su daga baya, cewa wai su suna cin mutum ma ɗanye. To wannan ba mu gani ba, kila sukan ci ɗanye ɗin. Don su sa ci masu wai su suna cin mutum ɗanye, suna cin gasashe, suna cin ɗanye. To kila wannan ne ba su yi ba, nan gaba saura su ci nama ɗanye, amma sun bizne mutum da rai. Akwai yan uwa a nan Gyalle su da suka cinna masu wuta, su da ran suka zuwa masu suna, sai wasu suka ci, sai wasu wuta ana cin suna cewa ku harbe mu mu huta maimakon mu ƙone da wuta. Sai suka ci, sai suka fara harbi, suka ce kai ƙyale su su ƙone din. Aka an fasa harbin nasu din, a ba su su ƙone. Kuma a lokacin da su mutanen suke ko suke harbin mutum ɗin ko suke ƙona shi da wuta ɗin, suna dariya ne. In ya kira sunan Allah su ce su izgili, su ce shi Allah ya sauko ya ƙwace kamar. To duk wannan sun mai ban san me ya rage ba. Na ce mutanen nan kuna faɗa da Allah ne, sai dai kila ba su yarda ba, domin duk ayoyin da suka gani su ba su sun tsaya nan suna na abu gaba kansu. To wa'annan in kun yarda ku wannan aiki akan ku cimma wani buri na duniya, to ina ga mu da mu kuma muke da wani buri na lahira. Ku da kuke burin duniya iyankanta kenan, kuma za ta zo ku rasa ta. To muku muna hankoron lahira ne, ko ba alfar ba, kuma la mahalata za mu koma duk cikan mu can. Kaman kiftawan ido za mu tsaya gaba ga Allah ai hukunci. Kaman kiftawan ido ne, ita lahiran ba nisa take da shi ba, kaman kiftawan ido ne. Amma wannan ga mai imani. To na san kamar wata magana da lokacin tunawa da waƙen Zaria cikan shekara 6, da kuma waɗansu kalaman da na yi na tunawa da waƙoƙin Ƙudus daban-daban kafin waƙen Ƙudus, kafin waƙen Zaria ɗin, waƙen Ƙudus. Akwai inda nake faɗin wata magana, ko da ke na san wasu kan magana suka murguɗa ta su maishe ta wani abu daban, cewa waɗannan abubuwan da kuka yi kar ku ɗauka zai fita a kundin tarihi. Yadda ake tunawa da Fir'auna yau shekara wajen 3000 da suka wuce ko sama da 3000 da suka wuce, har yanzu ana tunawa da Fir'auna, ana kuma tsine masa albarka. Kuma yadda waƙen Karbala ta auku shekara wajen 1400 da suka wuce, har yanzu ana tuna waƙen Karbala, ana kuma la'antan waɗanda suka yi mummunan ta'asa ɗin. To haka kar ku ɗauka kuma an waɗannan ta'asa naku zai fita kundin tarihi har abada, ba za a manta ba. Kuma har abada an dinga tunawa da mummunan ta'asan da kuka yi kenan, kuma an san waɗanda suka yi, kuma an dinga la'antar su kenan. Kuma nan gaba, ko yanzu dai mulki ya muku daidai, amma nan gaba wani jininku, jikanku ko jikan jika, sai ya tsine muku albarka kafin al'umma ta karɓe shi. Kuma ba wanda zai taɓa alfahari da sunanku. Idan shi jikan jikanku ne, sai ya nemi a saka ya masa ya ɓuya, ko kuma ya fito sarari ya tsine muku albarka kafin al'umma ta karɓe shi. Wannan ina ga muku kamar ya auku, ai ba zan kasance ina nan ba, amma ta yi maganan da na yi ya wanzu a ji. Amma insha Allah abin da zai faru kenan, ba za a da yawa. Kuma yake ce muku da hadda rantsuwa, wallahi summa tallahi kuma billahi ladhi la ilaha illa huwa, duk abin da kuka yi mana ba mu manta ba, kuma ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba, kuma za mu rama. In kun ga ba a rama ba, lokacin ramuwan ne bai ba, ko ba daɗe ko ba jima ko. Tun ga shi abin da suke wai lokacin wannan wai an karkara suke, an sake su wai za su rama ce a kaga wawaye. Shi Imam Hussein da aka kashe shi, Shi ne ya dawo ya rama? To ɗansa Imam Zainul Abidin shi ya je ya rama? Tambaya nake muku. To ba a rama ba? Har da sai kai ma duk wanda ya wannan ta'asan yana neman mafaka ne, sai da gaba ɗayansu aka kawar da su. Kuma har yanzu ba a daina tsine musu ba. Har yanzu inda akwai wani jikan wanda ya ta'asa a Karbala, yanzu sai dai ɓoye sunansa. In ya gano ko bincike ya yi, yadda yanzu ake yin DNA a gano, aka ce kai jikan Shimr ne, sai ya shiga abinda Bahaushe ke cewa salati la ilaha illallah da Allah, amma Allah tsine ma Shimr ɗin, ashe shi ne. To shikenan sai an ce ma jikan Shimr, sai ya ce to Allah kai ba kana so bata bane, Allah kar ka sake kiran wannan suna, don shi ba zai taɓa son a dan jingina shi ballan. Haka ma jikan Yazidu, in ka ce Shimr ma muke, to Yazidu ma inda za a ce kai ba Umayye ma, inda za a gano mutum a DNA a ce ai kai ba Umayye ne, sai ya ce da Allah a daina wannan magana. Akwai wani lokacin Imam Kazim ne, aka ce akwai wani almajirin Imam Kazim mabiyinsa, amma yana da jinin Banu Umayya, shi ba Umayye ne. To sai Imam Kazim ya gan shi yana kuka, yana rusa kuka, sai ya ce masa menene kake? Ya ce to ya ba zan kuka ba, alhali na fito daga cikin shajaratul mal'una fil Qur'an. Sai ya ce a'a, baka ji faɗin Annabi Ibrahim ne alaihi salam a cikin Alƙur'ani ba, faman tabi'ani fa innahu minni, ai wanda ya bi ni ya zama daga gare ni, saboda kai mabiyin mu ne, kai tare da mu kake, anta minna. To shikenan, shi wannan har yanzu ana ziyartar kabarinsa, an rubuta a kabarinsa wannan shine kabarin wane dan wane, sai ya rubuta, shi ya wasiya a rubuta, aka ce ya ce kalbu ahlul bait, a rubuta a kabarinsa ce shine karen ahlul bait. Haka kuma aka rubuta, shi ya wasiya ce a rubuta a kabarinsa cewa shine karen ahlul bait. Wato ka wato ƙayan shiga Banu Umayya ya fi alfahari ya zama karen ahlul bait. To ka gani, kaga kenan abinda muke nufi ba muna nufin jikokinku yanka su za mu yi ba, kuma ba lura ba. Yawa abinda muke nufi jikanka sai ya zo ya ce alatsi ne maka saboda mummunan ta'asar da kai, kuma ya ce ba shi baka. Ka san koko ba ka nan ba abin alfahari ba ne ko? Ta yi wasu ce ai ba su damu tun da sun mutu. To kaga ina amfanin a ce kai yanzu mulki ne kai ka more ko? Na san ma ba more mulkin suke ba, suna dai zaune ne a mulkin kawai, amma ko addu'an bayan Allah ko jinainan bayan Allah da ke bin farautansu za su kasance dararen su ba kwanciyar hankali, sai dai ba su faɗa ba. Don ma mun ji labarin ma wani janar ai da ya ce shi kullum dare ba sukuni, mafarke mafarke gashi baka jin daɗi, ciwo nan ciwo nan, yana ta addu'a, ana ta yanka rago kullum ana wuce gidansa. Ba zan faɗi sunansa ba amma mutane sun shi haka wuce gidansa kullum a yanka rago, wai ana addu'a, ana ta karanta alƙur'ani, ana ya ce kai can ƙarshe ce kai ya magaji da wannan alƙur'anin da kashe-kashe yanke yanken ragunan da ake, a tashi kawai yanzu ya fasa musulunci, yanzu tsafi zai yi. Yi mana. Sun makana aqibatul ladina asa'u su'a an kadzabu bi ayatil. Haka ne ai. Haka sai da Zainab ta faɗa mai Yazid. Sun makana aqibatul ladina asa'u su'a. Ƙarshen waɗanda suka yi mummunan aiki shine mummunan ƙarshe, sai kuma ya kasance sai sun ƙaryata ayoyin Allah. A ƙarshe kenan. Ni wannan ce kawai shi a tashi kawai yanzu tsafi zai, ya gaji da karatun alƙur'ani hakan. To ya ga bai sami lafiya ba, ya karatu alƙur'ani, in na faɗi sunan shi kowa zai gane shi, yana nan mummuna. Amma yana nan da rai, Allah ya bashi da ransa don ya ga abin takaici. Yanzu ƙarshen mu ƙasa su'a. Isa na kama aqibatul ladina asa'u su'a. Ƙarshen mummunan aiki, mummunan ƙarshe. Kuma muna roƙon Allah ya nuna mana mummunan ƙarshen wa'annan miyagun mutane. Allah ya ɗora mu burbushin su kuma ya mana ramuwan gayya insha Allah. Ko da muke suke su muka ce za mu rama su, suna ganin za mu ɗauko bindiga ne mu harbe su. Ce ai da wannan ne ma da ya muku sauƙi. Mummunan ƙarshe za ku yi a nan duniya, Kuma ai ta tsine muku albarka, ta tsine muku albarka. Domin ka ga, just imagine, ka ga mutum yayi wannan ta'asa, ya yi mirsisi da idanu, ya ce shi bai komai ba. Ko magana ba su yi, ka san ko sorry ba su ce ba. In ce ko wancan na faɗo ya ce muku, ya ce wai sorry, in ce to ai ba sorry zaka ce min ba, saboda ba accident ba ne. Kun san sorry din Najeriya ne, kalmar Ingilishin Najeriya ma, ina nufin Jonathan, ya ma Ingilishin Najeriya ne, ya ce sorry. Kun san a Ingilishi kana cewa sorry ne in kai ne kai laifi, amma shi a ɗan Najeriya in ya ce sorry kamar yana tausaya maka ne. Su ko Batura ba haka nan suke Ingilishi, amma dai tunda Ingilishin Najeriya ne na gane ba yana nufin shi yayi ba, yana nufin abin nan yana tausayawa ne, an fahimta. To har sai ce mishi to amma ai laifi ne aka yi, ka fahimta ai. Idan mutum aka yi laifi, an fahimta, idan mutum kai mutum laifi, ai ba kana ce masa ya haƙuri ne kawai ba, ko kuma kai shiru. To wannan su ko haƙurin ba su bayar kuma ba su ce komai ba, su auren su kawai shi kenan, ba su suke da mulki ba, an gama. Kuma ba su da jir'an su ce an yi ɗin, an muke da mulki, an kashe ɗin. Kaga wannan kai me kake tsammani Allah ba zai saka muku ba kenan? Na tuna muna tsare da wani, ba zan faɗi sunansa ba. Sai nan wani tudu wani gangare yana magana ina ji, ya ta zage-zage, ni ya zaga, ya dunga zagi, ya dunga zagi, ya dunga zagi, ya dunga zagi, ban ce mashi komai, ya taɓa ganganu. To shikenan, sai wata rana muna magana sai ya ce mini, kaki ni al'amarinka yana bani mamaki. Na gaya ma wasu, ce kaga wannan mutumin ba fa abokin zama ba ne, komai kai masa baya sai ya maka shiru. Kaga ya ce, kaga yana nufin, ya ce ni na tsokane shi da faɗa ne don mai faɗa sai ya ƙyale ni. Kaga wannan nufin kenan Allah ne zai rama mashi kenan. Ya ce abin tsoro ne tunda Allah zai rama mashi, tunda shi bai rama ba. Kaga su sun fi son in an maka karama, kaga shi kenan sai ku yi kenan. Amma in ba karama ba, na ji an ba ku na ba da ce to kaga ya kamata in kai ma mutum abu ka je maka shiru, ya kamata ka ji tsoro, ko ba lura ba? In ka je maka shiru ya kamata ka ji tsoro, saboda tsoro mai zaka ji tsoron cewa wannan ya nufin fa ba fa shi kenan ba, akwai wani abu a ƙasa kenan. To amma da yake su ba su jin tsoron Allah, su ba su ɗauka masu ko ba su ɗauka sun ma Allah laifi ba ne. Ni da ɗayan su zai zo ya ce man yi haƙuri, ka gane? Ka san abin da zan ce masa? Ai ba kai mai laifin komai ba. Ba kai mai laifin jihar, wani laifi kai ma? Allah bai hana kisan kai ba? Ko? Allah bai hana kisan kai ba? Ku gaya ma. To ka yi kisan kai. Wa ka saba ma? Yawwa. Saboda haka yanzu ai tsakaninka da Allah ne. Ni ko lada zan samu akan abin da kai. Amma kai tsakaninka da Allah ne. An san idan aka yi kisa na kuskure akwai shari'a ko? Wanda ke ba da gangan ne mutum ya kisan ba, sai ya bisa kuskure, akwai da shari'a ta ce akan biya diya a kuma yi kafara saboda a yi nadama abin da aka yi. Mutumin da ya kisan kuskure zai yi nadaman ya yi, ya nemi gafaran Allah, ya biya diya, ya yi kafara. Ya yi bisa kuskure kenan. Amma in ya yi da gangan kuma ya ce ya yi ɗin, ko kuma ya shiru ya gum, bai ce komai ba, sai ana nufin shi kenan kenan. Kaga wancan ai an ba shi daman inda zai iya warware abin ko? To wannan ko kaga yayi gum bai ma ce komai ba, don ko kisan ganganci ne shi ma akan nemi yafiya. Akan nemi yafiya. Na muka sai ku ce to ai wanda aka kashe nasa yana da haƙƙi, sai ce yana da haƙƙi, haka nan ne. Amma haƙƙinsa shine in ma ya ɗauki fansa, ya ƙisasi kenan, ko ya karɓi diya, ko ya yafe. Shi ko wanda aka yi kisan kuskure, in ma diya wa in ma yafiya. Kisan ganganci ko an sa hadda cewa yana iya kisasi. To sai aka yi kisa da gangan, aka ce kuma abin da ya fi muni, aka ce abin da aka yi nan daidai ne. Wasu kuma mutane marasa arzikin lahira suka ce ma addini ne abin da aka yi. Kai, Alhamdulillah, za a je gaba Allah. Suka ce wai addini ne. Muka ce wani addinin? Ba dai wanda Muhammadu Rasulullah ya zo da shi ba, wanda a cikin Alkur'ani ake cewa wanda ya kashe rai ɗaya kamar ya kashe duk rayuka ne gaba ɗaya. Fa ka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe duk mutane ne. Alkur'ani ya zo da wannan. Sannan kuma wai kai kisan kai, ka ce wannan a kisan kan da ka yi addini. Na san ana yaƙi, amma ba ana kisan kai ba ne. Yaƙi ba kisan kai ba ne, an fahimta ai. Yaƙi ba sunansa kisan kai ba ne. Yadda ake yaƙi shine ga mayaƙa nan, ga mayaƙa nan, kuma yana da ƙa'ida. Lokacin da muke karatun Nahjul Balaga mun karanta huɗuban Amirul Mu'minin da yake koyar da mutane ƙa'idodin yaƙi. Ya ce wanda ake gaba da gaba da shi yana da makami a hannunsa, kana da makami a hannunka, to shine kuke faɗa. In an ji masa ciwo ya faɗi, ba a ƙarasa shi. Doka ne, ƙa'ida ne, ba a ƙarasa mutum an ji masa ciwo. In ya zuba a guje ba a bin shi, kuma ba a harbin shi. To abin da nake cewa shine ainihin abin da ya fi tsanani da ban tsoro shine inda waɗansu mutane suka bayyana wannan kisan kai a matsayin wai addini ne. Alhali su wanda suke ba abin da ya haɗa su da addini, su ba su ce addini suke ba, ko ba lura ba, kuma su ba abin da ya haɗa su da addini. Sun bugu sun zo suna ta'asan su, kai kuma wai an ce kai wai malamin addini, ko kuma ka ce abin nan da suka yi wai shine addini. To yana ba ku labarin yadda lokacin da suka yi mana abin da suka yi mana na ranar Kudus, duk ƙasan kusan kowa in ban da ƙalilan duk sun nuna tausaya mana. To amma da suka zo suka yi wannan ta'asan na waƙen Zaria, to sai kowa ya shiru. Akwai wata 'yar uwa da take ba da labarin, ta ce a gidansu akwai mutum 18 da suka yi mata ta'aziyan kashe su Ahmad. Mutanen gidan su 18 duk sun mata ta'aziyya. Ta ce amma da aka yi wannan ta'asan Zaria ɗin nan, to ta ce cikin 18 na mutum ɗaya rak ya mata ta'aziyya. Saboda su suna ganin wannan mai wannan gwamnatin maceci ne, suna kallon shi a ƙarar mai ceto ne. Su a lokacin suna ganin kamar shi wannan abin da yake shi kamar ya zo cece su ne. Saboda haka kowa sai shiru, sai aka yi gum da baki. Sai ya zama mafi yawan mutane sun yi gum da bakinsu ne. Wasu ƙalilan sun ma ce abin da aka yi daidai ne, kamar yadda ke faɗin, wasu ma har suka ce wai addini ne. In dai shi addini ne to addinin Iblis ne. Ko da ko ka ja aya da hadisi, to amma ba addinin Allah kake faɗa ba, duk mai shafi addinin Allah ba. To wasu ƙalilan sun yi magana suka ce abin da aka yi ba daidai ba ne, amma ƙalilan ƙwarai suka musanta, suka ce wannan abin da aka yi ba daidai ba ne. Wato akwai ƙalilan da suka musanta, akwai kuma ƙalilan da suka yaba, suka ce an yi daidai. Ko da yake wanda suka fi ƙaranci su ne wanda suka musanta ɗin. Sai kuma wanda suke da su suka ɗan fi masu yawa su ne wanda suka ce abin da aka yi daidai. To sai mafi yawa wanda suka yi guma da bakunansu ba su ce komai ba. Kuma har yanzu a haka muke ba, har yanzu. Sai dai duk da sun ji jiki, duk da sun ji jiki, kowa yanzu kashe-kashen ya zama ruwan dare, kowa ake kashewa. Mu in ji ana yin mana a tafarkin addini ne. To amma su wasu haka nan kawai suna raye ne kawai ake kashe. To amma duk da haka har yanzu mutane ba cewa suke abin da aka yi mana ba daidai ne. To shine kuma wani babban masiba. Ai abu kai ko da ma baka ce komai ba, kai gum da bakin naka. A'a, wasu in ma aka ce yanzu ana kashe-kashe ba ji ba gani, an hana noma, an hana kiwo, an hana kasuwanci, tafiya kana cikin haɗari, gidanka baka tsira ba, ba inda kake, ana ta faɗin wannan, ga tsadar rayuwa, ga kaza kaza. Kowa ne sai ya ce eh gaskiya ne. Sai aka ce wallahi wa'annan mutane ɓarnan da suke ba kaɗan ba ne, dubi haka ma suka kashe shi. Sai ga mutane ko to ai su wannan Dama ya kamata a kashe su. Wato kamar suna su daidai ne. In ko abin da aka yi mana daidai ne, to abin da ake yanzu ma daidai ne. Don kisan kai ne. Ko ba lura ba, in dai har kisan kan daidai ne, to ai wanne ne kuma idan ba daidai ba? Kai ya za a kashe mutum? Sai ina ba da bayanin cewa to ai akwai bambanci tsakanin kisan kai da yaƙi. Shi yaƙi ana tsakanin mayaƙa ne suke kwamawa. Shi ma da ƙa'ida, ina tsarin ina faɗin wannan ƙa'ida. Yake cewa akwai ƙa'ida, Amiru ya koyar da cewa in mutum ko kuna kwamawa ne, in yar da makami, to ba za ka harbe shi ba. In ya zuba a guje ko da da makaminsa a hannunsa amma ya gudu, ba za ka harbe shi ba. Ko ya gudu da makaminsa ba, amma yana gaba da gaba ga ka gashi amma ya wurgar da makami, to shi ke. Haka in ya daga farar tuta, shi ma ba za ka harbe shi ba. In kuma ya zuba a guje riƙe da makaminsa, kaga ma'ana zai gudu ya je ya sake harbin ka kenan, amma duk da ba za ka harbe shi don da yana gudu ya tafi. To haka kuma wanda ka zo ka samu an ji masa rauni, yana da haƙƙin ka taimaka masa ne, ka yi jinya, kuma ba za ka ƙarasa shi ba. Kuma ba ruwanka da gidan mutum ko gonansa ko kantinsa ko kayansa. Kuma hatta gawa tana da haƙƙi. Gawa tana da wali, ana miƙa ta ga waliyinta ne. Sai dai in an rasa waliyin ko ku jibinci jana'iza, amma ba ruwanka da gawan mutum. To amma mu kuna gaya muku duk wannan ka'idan. Sannan ka shiga ba ruwanka da gidan mutum, haka ba ruwanka da mace. A cikin magana Amirul Mu'minin ya ce kada ɗayan ku ya shishigi ga mace da wani abin da zai iya ɓata mata rai, ma'ana ko harara kare. Ya ce ko sun zage ku, sun shatamu irdakum a aradakum, ka shatamu a aradakum, wa in shatamu a aradakum, wa in sabbukum wa shatamu a aradakum. Ko da sun zazzage ku, sun ci mutuncin ku, ba kar kai mace komai. Shi ma kanshi da ya shiga masarautar mata ta zazzage shi, shi Amirul Mu'minin ta zazzage shi. Sai ji Ashra ya zaro takobi shar daga gobe. Ya ce me za ka yi? Ya ce ya Amirul Mu'minin, zagin ka, kaji abin da take gaya maka ba. Ya ce ai zagi ana ramawa da zagi ne ko a yafe, to na yafe mata. Kaga ba fa kai ma mace ta'adda ba, kar ka ma harare ta, kuma ko ta zage ka, ka ƙyale ta. Kaga su mata suna da rauni, haka na ake musu. Ko da ko ta yi an kashe mijinta ko wani abin, sai ta yi zagi, sai ka ƙyale ta ta zage zagenta, ba ruwanka. To ballantana kun ba ruwanka da gidan mutum, ba a shiga gidan mutum. Wani Amirul Mu'minin ya zo zai shiga Basra, sai ya dubi wani gida, sai ya ce na san wanda kuke gidan nan, in na ga dama zan faɗi sunanku, akwai Marwan bin Hakam a ciki, ya gudu ya shiga gidan. Ya ce in na ga dama zan faɗi wanda suke gidan nan, sai ya wuce. To Marwan bin Hakam sai ya aika ya ce Abbas da Allah ya zo ya kai shi ya tuba. To shi ya san cewa an san yana gidan, amma ba a ce a balla gidan a shigo a fito a zo da shi ba. Haka wuce, ba a shiga gidan mutum. Ba ruwanka da dukiyansa a gidansa ko a kantinsa ko a gonansa. To wannan duk ƙa'idodi ne na yaƙi. Amma wayannan kisan kai suka kashe mutane, suka rutsa da wurin, suka mutane suka kashe, ba su da makamin komi, suka rutsa da wurin, suka kwashe gawawwakin, suka je suka bizne, haka suka ƙona wasu ƙurmus. Wanda suka ɗauka da rauni suka bizne shi da raunin, yana da ransa, yana numfashi. Wanda suka kai asibiti suka kashe shi asibiti. Maza da mata da yara da jarirai, amma wai duk daidai ne, kuma kowa ya sharo. To jama'a, don Allah, yana nufin ba ruwan Allah kuma da wannan ne? Ba ruwan Allah kenan? Yawa. Ba jaza'i kenan? To wani lokaci ina magana, nakan ta magana da gungun mutane daban-daban, nakan magana da Su shuhada kansu wanda aka kashe, ce musu mun san a inda suke, suna jin mu, suna jin mu. Don akwai kisosi, ba zan kan tsawaita muku magana. Akwai wata yar uwa a Mashhad, sai ta yi mafarki ta ga Hamid bayan an yi mu shahada, sai ya ce mata a mafarkin, kin ji abin da abai faɗi a ranar mu shahidai? Sai ta ce a ni ban ji ba. Sai ce ai ya ce kaza da kaza da ba ta wa'insu nukudodi kamar guda biyar, ya ce duk abu ya faɗi wannan. Da ta farka ita bata ji ba, sai ta sami maganan ta saurara, duk abin da ta ji ya faɗa ɗin nan sai ta ji su. Sai ce ai, sai ce yana ga mata ai ina wurin, ya ce yana wurin da aka yi wa shahada. Sai na ga mata abin da aka faɗa, kuma da ta saurara sai ta ji waɗannan nukɗoɗin da ya ambata shine ta ji. To kun ga kenan ashe su suna nan da rai kenan. Don haka ma a waje lokacin muke yin mushahada wani lokaci, to ku shahidai abin da za mu ce muku shine mun muku alƙawari, abin da kuka ba da ranku a kai mu kun ba za mu tashi a kai ba, sai dai ko mu cin maku ko kuma har ajali ya same mu. Mun maku wannan alƙawarin. Sannan kuma iyalan shahidai sai mu ce a nemi sakayya wajen Allah, a nemi lada wajen Allah, a daure. Duk musiba ce, su mu aka fi jarrabtawa fiye da su wa'anda suka yi shahada. Wanda suka yi shahadan ai su shikenan, su tsaf ma insha Allah. To mu ne aka jarrabta, mu da muke da rai, mu ne muke ganin jarraba. Ce bayan wafatin Sayyida Zahra, Amiru mun ya ta kuka, ya ce shi bai sani ba ko zai daɗe bayan bata. Shi yana tunanin cewa ina ma ba zai daɗan ba ne kawai, shi bai sani ba kuma wato matsayin ya tsira, ya rayu ya daɗe, kuma dai yana cikin masifa ne. Ga masifa na manzo Allah, gashi kuma yanzu ga nata. Yace shi abin da ya fi damunsa shine bai san ko zai daɗe ba, saboda in ka daɗe kullum kana tare da wannan masifa. To shi a inda so samu ne ma dai kawai da ya tafi ne don a gajarta masa masifa, amma dai Allah ta'ala ya kaddara abin da ya kaddara cewa sai da ya ƙara shekara 30. To kun ga kenan wato ainihin su iyalan shuhada sai mu ce sai a daure. Mun san masiba ce kuma ba za mu manta ba, yana nan yana ɗacin rasa sun shi ma lada ake samu, kar a ɗacin rasa mutum. Zan muna faɗin wa ko wasu ba'adin, ina faɗin kun ji wannan na ran na gana da wasu ba'adin iyalan shahidai, na kawo wannan na ce wasu abin da ya bani mamaki da su, a wa'insu sun shahada wai sai suna cewa ba shahada suka yi. Na ce to kun ga kun haramta ma kanku ladan jin ɗacin shahada ɗin, saboda kuma har ma su suna wai murna ne wai suna nan da dama kun ce kun sami unsi ne da natsuwan zuciya akan cewa shahada suka yi, da ya fi muku alkhairi. Don wanda yake wanda ya shahada da nassan Alkur'ani an ce kar a ce ya mutu, rayayye ne a wajen Ubangiji, ana a wajen Ubangiji ana azurta su, ma'ana suna ci suna sha. To wannan ne kan kwantar mana da hankali, za mu ga cewa duk ma ba za mu rasa ɗacin ba. In ka daina jin ɗacin ai shi kun bai zama jarabawa ba, dole za ka ji ɗaci. To amma tare da kana jin ɗacin kuma ka sani cewa su ba hasara suka yi ba, su lafiya lau a inda suke. Sannan kuma ga sauran masu zura ido, 'yan kallo, masu tunanin ba mu cancanci a tausaya mana ba, abin da aka yi mana ma wasu da cewa ma abin da aka yi mana ma daidai ne. Sai mu ce to shikenan, wannan kuma an jaraba ku ne, jarabawa ce babba aka yi muku. Domin in kun ji kisan Ashabul Ukhdud wanda ke cin Alkur'ani a Suratul Buruj, an ce ramuka suka haƙa suka dunga jefa mumine. Muminan suna in sun ji ciki ya bindiga su buga kafa su yi dariya, su kora su shagya, suna murna. Amma aka ce ba ɗayansu da ya so ya wuta face ruhinsa ya gan shi a aljanna.
Wannan gangan jiki suka ƙona. To amma kuma gobe kiyama in aka zo, su kuma ranar za su ga jaza'in abin da su masu murna ɗin za su ga jaza'in abin da suka ce. To an jarraba ku ne, don ana jarraba mutum ne a ga me zai yi. Yanzu an jarraba ku da cewa yanzu an fitini wa'yansu mutane wanda Allah ta'ala fi innal ladhina fataru mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum mene azabu jahannam wa lahum azabun hariq. To ku an fitine ku da ku kuma yan zura ido a yan waikoki, ko ba da kai aka yi ba, in ka mara ma wanda ya yi baya kana tare da shi. Jaraba kuma aka yi muku, ku ga wani matsayi za ku ɗauka. A in dun ta mu ne, ko in kun murna kan ko kuka yi ma, in kun tausaya mana ma kan ko kuka yi ma. Sannan sai kuma na ƙarshe su wanda suke aukar da abin, wanda suke da gangan, suke da niyya, suke hayan, suke da aniyan su dai sai sun shekar da jini, ko don su fanshi haushi, ko kuma domin biyan bukatan, ko ma wani irin buƙata ne suke da shi. Su ma su sai mukan ce kuna da haƙƙin maimako wa'azi, amma mun san ba ku ji ba. La'alla mu fita haƙƙin ku ne, ko kuma ta yi ko azutu, wallahu a'lam, al'amari na hannun Allah ne. Amma kuna da haƙƙin maimako wa'azi, kuna cewa ku gane cewa wannan abin da kuka yi ba fa za ku kawo da shi ba ne a duniyan nan, ba kuma za ku wuce shi ba a lahira. Na sai inda ba ku tsoro da lahira ban bai dame ku ba sam, saboda ba kuna ba ku tunanin lahira ɗin. Bilhassil ma har ma ana kitsa muku cewa abin da kuka yi daidai ne. To a nan duniya za ku ga jaza'i abin da kuka yi. In mulki ne, mulkin zai zo ƙarshe ku yi mummunan ƙarshe. Mulkin zai zo ƙarshe ku yi mummunan ƙarshe. Sannan kuma ba za a taɓa mantawa da abin da kuka yi ba, kuma ba za a daina tsine muku ba. Ku tabbatar da wannan. Don in wani yanzu yana koɗa ka, yana ce maka ka abin da kana ana cewa ba ka, ya daina koɗa ka. Ina masu koɗa ta'asan da aka yi ba su, ina suke? Sun daina koɗawan kuma suna yi ne na ganin abin da za su samu a wannan lokacin. Yana wucewa shi kenan, zance ya ƙare. Haka kowane yana yin aiki ne ga abin da zai samu. Yawwa. Amirul Mu'minin ya ce ya taɓa cewa shi bai taɓa yin ma kowa komi na kirki ba, kuma wani bai taɓa cutansa da komai ba. Sai suka ce, Amirul Mu'minin, za mu gano wannan? Sai ce ba karanta ayan Allah da ke cewa man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Wanda ya aikin kirki ya yi ma kansa ne, wanda ya munana ma kansa ya ma. Kar ku ɗauka kun cuci kowa ne ban na kawo ku in kun yi mummunan aiki. In ka yi kyakkyawan aiki kuma sakamakon kyakkyawan aiki zai koma gare ka ne. Saboda haka duk cikan mu muna aiki ne. Kuna yi muna yi. Ya qaumi i'malu ala makanatikum inna amil. Ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil. Kowa yana nasa ne, kuma kowa zai ga sakamakon aikinsa ne. Yawwa. Saboda haka kowa ya ba da ƙoƙari. Don haka ma wani lokaci mukan ce muku to ku ba da ƙoƙari, kar ma ku fasa. Mu kuma insha Allahu azim roƙon da muke Allah ta'ala ya ba mu sabati, mu dake daram har mu cimma Ubangijinmu muna tsaye kyam. Shine babban nasara. Babban nasara shine kai baka canza baka tsaya kyam akan abin da kake akai har ya zuwa ƙarewan ajalinka. To babban nasara kenan. Allah ya taimake mu. To insha Allah mun gode ƙwarai.